Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Hatsabibin Yaro. Na marubuciya Amira Adam. Hajiya Nafisa ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin.
Ni kuma na ci gaba da zama a cikinta ina shaƙar roman demokuraɗiyya. Kuma ni dai da ni da zuri'armu gaba ɗaya 'yan ruwa ne, don haka ma ya sa na dinga ninkaya a cikinta son raina. Yana rufe baki Inno ta ɗibi salati tana tafa hannuwa ta ce, amma dai wannan ja'iri an yi tambaɗaɗɗe, Allah ya ɗebe masa albarka ruwa-ruwa. Jariri ya wurga mata harara ya ce, bari wannan falalin ya tafi zan nuna miki tambaɗa, shi yasa dama na so tsotso ki tas a mota, Allah ya cece ki. Malam Mudassir ya bata rai jin jariri ya kira shi da falalu, bai yi ƙara ba don duk cikin halittar fuskar Malam Mudassir babu inda ya kai kunnuwansa girma. Malam Mudassir Auziya ya ƙara yi da niyyar fara karatu. Jariri na jin haka ya ɗame ƙafarsa da gudu ya nufi Inno yana bankaɗa zaninta. Inno Salati ta rabka tana ƙoƙarin guduwa, jariri na fuskar zanin jikinta. Malam Mudassir da sauri ya miƙe ya bi jariri lokacin su Gwaggo suna ƙoƙarin cika wandonsu da iska saboda fargabar kar ya shige wa ɗaya daga cikinsu. Malam Mudassir shatalo ƙafafuwan jariri ya yi warɓar da shi a ƙasa. Ya sa ƙafa ɗaya ya take wuyansa sannan ya ce, dama labarin da za ka ba mu kenan kake ƙoƙarin aike wa tsohuwar mutane. Jariri yana sauke ajiyar zuciya ya ce, da gani to Malam Mudassir ya ce ɗaga ni to. Malam Mudassir ya ce ko ubanka ka kawo nan bai isa ya sa na ɗaga ka ba. Tambayar da nake ka bani amsa. Jariri ya guntun tsaki ya ce sauƙinta ma ƙafar a bushe take ba nauyi kamar holoƙon katako. Kuma da za ka kafe ni da tambaya baka ji yadda take ɗebe mana albarka ba, shi yasa na je zan maƙale mata. Ni ma na gwada mata nawa ɗiba albarkar. Shiru ya yi sai kuma ya tuntsire da dariya har da hawaye. Gaba ɗaya ido suka saka mishi suna kallon shi. Su dai ba su ga abin dariya ba, amma ga shi sai ƙyaƙyatawa yake.
Malam Mudassir na shirin magana jariri ya ce, kawai hango idanuwanta nake lokacin da na maƙale ta a mota. Na ce mata sai na sha mama. Jariri ya kuma fashewa da dariya sai kuma ya kalli Inno ya ce, yo banda abinta, gwada fa kawai nake, Allah na tuba me zan yi, wa ya ga tafiyota. Yana faɗar haka ma ya kuma fashewa da dariya. Malam Mudassir ya haɗe rai ya ce, kai ba ma son iskanci. Ka ci gaba da faɗan dalilin shiga jikinta ko na babbake ka. Jariri na jin ya yi jim kamar mai nazari sannan ya ce, ai ban faɗi uwa uba abin da ya sa na maƙale a jikinta ba. Na ce muku tana fitowa ƙerere cikin dare babu ko da mayafi. To bayan wannan ko addu'a ba ta yi, yadda ka san rana haka take fitowa fakan-fakan ta faɗa banɗaki haka take. Duk abin da take a banɗaki ina laɓa ina kallon ta. Wai ka san da me dami na niyyar yi kuwa? Da sauri Malam Mudassir ya girgiza kai. Jariri ya ci gaba da cewa, wallahi da so na yi na wuf da ita kawai dai. Mata na da tsinannen kishi ne, ina tsoron kar ta kashe ta hakkin yayi yawa a kaina. To ka ji wannan dalilin ya sa na tafi na ɗauke ɗanta da muka yi habzi da shi. Malam Mudassir na gama jin haka bai tanka jariri ba. Ya ciro wayarsa ya danna kira daga can ɓangaren. Aka ɗauka bayan sun gaisa ya ce, abokina wani aiki ne ya ɗan taso, amma ina gidan Halifa na sabon titi ban ka ƙaraso yanzun nan. Jariri na jin Malam Mudassir ya gama faɗar haka ya sa hannu ya dafe ƙeyarsa ya ce, yau ina ganin rayuwa, kowace uwar ya kira wani ƙaton ya zo ya yi mana oho.
Malam Mudassir ya kalle shi ya ce, duk uwar da za a yi maka ka sa ido ka gani mana. Bayan wayar Halifa babu jimawa Nasiru ya ƙaraso gidan da sallama ɗauke a bakinsa. Amsa masa suka yi su Inno sai sannan suke duk da ba san dalilin zuwansa ba shiga ya yi wajen Malam Mudassir da mamaki ya kalle shi ya ce, abokina lafiya ba ka ganin jariri a kan jariri kake? Jariri ya juya ya kafe Nasir da idanu yana watsa masa harara don tun zuwansa ya fahimci wane ne shi. Kafin Malam Mudassir ya ba shi amsa Nasir ya ƙura jariri ido don ko ba faɗa ba ya fahimci wannan jaririn mutanensa ne. Malam Mudassir ya katse masa tunani da cewar Nasir wannan da kake gani taƙadari ne irin mutanen ku ne. Yanzu baba yana gida? Nasir ya yi dariya ya ce eh yanzu haka na baro shi a gida. Jariri ya ɗago kai ya ce amma ai ina da haƙƙin da za a bar ni na yi magana ba a dinga yi min maganganu ba. Nasir ya kalli jariri ya ce lallai wannan da alama ya ci ya ƙoshi. Wai da haka yake zaro magana? Jariri ya ce da so kake ka gani a bushe kamar wannan falalin? Ya faɗa yana nuna Malam Mudassir. Malam Mudassir ya kwafa sannan ya ce da so nake na ƙona shi amma sai nake ganin mai zai hana mu haɗa shi da baba saboda wannan yadda yake da idanu a tsaitsaye yana jin na fara karatu idan azaba ta ɗibe shi yana iya guduwa bayan bana nan ya ci gaba da wahalar da su. Nasir ya jinjina kai ya ce ai hakan ma ya yi kuma ko mun je wajen baba sai mun babbake shi kafin mu ƙarasa can inda ya fito. Jariri ya rara ya wurga Malam Mudassir sannan ya ce wallahi da zan samu dama kaga waɗannan falfaleliyan kunnuwan naka sai na rage maka girman su. Malam Mudassir ya ce yanzu ma za ka iya ai. Malam Mudassir kira ya ƙwala Halifa yana zuwa ya sa shi ya tattaro mutanen gidan. Ta Rasulu banda aukin shafa silalan kanta babu abin da take gaba ɗaya zama suka yi suna sauraron shi da zai abin da zai sanar da su. Malam Mudassir ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce ya yi musu sallama. Ya ce hakikanin gaskiya ba ku san dalilin da ya sa na tara ku waje ɗaya ba. Ina son na ƙara tunatar da ku muhimmancin riƙo da addu'a. Mudassir ya ƙara da cewa ina son na ƙara tunatar da ku game da muhimmancin riƙo da addu'a. Ba wai ina nufin ba kwa yi ba a'a, ina nufin ku riƙe ta da addu'o'in kariya walau kuna cikin kwanciyar hankali ko akasin haka. Nusaiba kin ji dai abin da ya faɗa. Wannan ba baƙuwar magana ba ce a wajenmu, na ji cases kala-kala na aljanu da dama da za ku ji sun ce sakacin addu'a ne ya taka muhimmiyar rawa a kai. Ba wai iya mai ciki da kowa da kowa ya kamata ya riƙe addu'a. Ya zama idan dare za ka yi wani uzuri ka dinga uziya da karanta ayatul kursi. Kuma idan dare ko ba kowace shiga ya kamata mace ta yi ta fita waje da ita ba mai bayyanar da surar jiki yadda suke sabgar mu muke sabgar mu da iyalanmu da rana haka su ma suke tasu da dare. Sannan duk wani hali da ɗan adam zai faɗa addu'a ita za ta fitar da shi. Ihu ko kuka babu abin da zai amfanar da shi. Ina fatan za mu ɗau wannan 'yar tunatarwar kuma Allah ya tsare mu daga sharrin irin waɗannan takadarin jariri. Jikinsa sanyaye suka amsa da amin. Malam Mudassir ya jima yana yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Sannan ya ce Halima da Dadi za su iya bin su zuwa gurin mahaifin Nasiru don a gudanar da komai a kan idonsu. Dadi ba shi da sukunin zuwa saboda ciwon jikin da yake fama da shi. Halifa da Salim ne suka miƙe za su bi Malam Mudassir. Malam Mudassir haɗa hannun jaririn ya yi da ƙafafun waje ɗaya riƙe a hannunsa. Ya miƙe tsaye banda zullo babu abin da jariri yake yi yana cewa don Allah kar ku raba ni da su. Wallahi mun yi sabo. To idan ba za ka bar ni da su ba ka bar ni mu yi sallama da su gwaggo. Halifa da ke gefe ya ce sai dai ka yi sallama da su a gidan uwarka. Malam Mudassir bai bi ta kansa ba ya fice da shi daga gidan.
Suna fita Nusaiba ta faɗa jikin Momi ta rushe da wani irin matsanancin kuka mai ban tausayi. Momi ta rungume ta tana jin tausayin Nusaiba a ranta. Tabbas kowace uwa tana son ta haihu ta buɗe ido ta ga jaririnta a cikin kwanciyar hankali. Sai ga Nusaiba bayan ta ƙwalla faranta a kan ɗan da ta haifa har ya yi sati guda tare da ita, amma lokaci ɗaya an raba ta da shi. Ɗagowa ta ta kalli Momi ta ce, "Momi, shi kenan ba ni da komai, dama ba ɗana ba ne." Sai ta kuma rushewa da kuka. Momi cikin lallashi ta ce, "Allah ya nufa dama can wannan ba za a more shi ba. Allah ya sa ka ne fa alkhairi." Gwaggo da ke gefe cikin jin haushi ta ce, "Yau na ga salawaitin iya shege. Anya Nusaiba kanki ɗaya kuwa akan wancan takadarin kiki hawaye a banza? Da ba a fargaba ka za ki ci gaba da salawaitin ɗirka garjejen gari a cinyarki yana sosai ki ba. Idan ba ki rufe mana baki ba, in ban zagi ubanki ba ki ce ba mai salati ba ne ya haife ni." Lokacin da su Malam Mudassir suka ƙarasa gidansu Nasiru a soro suka tsaya. Nasiru ya shiga ya yi wa sanarwa wa mahaifinsa halin da ake ciki. Babu jimawa ya fita soro ya same su, kallon jaririn yayi ya ce, "Malam Mudassir, sake shi, babu inda zai je." Malam Mudassir ya saki jariri ya tafi rigijib ya faɗi a ƙasa. Baba ya kalli jariri ya ce, "Wane ne kai?" Jariri ya sunne kai ya ce, "Ni ne Gundul." Baba ya zaro ido ya ce, "Gundul, dama duk neman da iyalanka suke yi maka kana nan laɓe a wajen bayan Allah, tsohon banza, tsohon wofi. Dama ba ka ji kashedin da ne maka ran nan ba ko?" Jariri shi ne ya kama shi ganin ana neman tozarta shi a gaban sa Halifa. Cikin jin haushi ya ce, "To cin fuskar na me kuma da suke nema na cewa na yi ba zan koma wajensu ba ne, wai ma da za a takura ni? Ina da ‘yancin shiga ko'ina a cikin duniyar nan fa, tunda dai duniyar ba ta uban mutum ba ce." Baba ya riƙe baki ya ce, "Gundul, zagi na kake?" Jariri a fuske ya ce, "Eh to, kusan haka ne, idan ka ji na zage ka kuskuren baki ne kamar yadda kai ma ka yi." Baba bai tanka masa ba saboda ya lura kan hayaƙi kansa hayaƙi yake. Bismillah ya fara karatu, jariri tun yana dakewa har ya kasa jura ya ci gaba da ihu yana neman taimako. Babu wanda ya bi ta kanshi. Daga ƙarshe dai Malam Mudassir da Baba suka ƙone shi ƙurmus. Nan take suka ga jariri ya ɓingire ya faɗi ko numfashi baya yi. Baba ya kalli Halifa ya ce, "Alhamdulillah, ƙarshen wannan azzalumin da na niyyar na mayar da shi gurin iyalansa ya yi. Amma taurin kai irin nashi na san ko na mayar da shi ba zai daina bibiyar ku ba. Yanzu ku je haka ku haƙa rami ku binne gangar jikin nan." Jiki ya sanya ya sa Halifa suka ɗauki jariri suka fice daga gidan. Zuciyar Halifa fes, yana jin kamar an sauke masu wani nauyi a kansu. "Wallahi Rakiya, babu ni babu ki har abada. Ki dubi kaina ki gani, yanzu idan na koma gida kin san irin shakiyancin da sukan da za su yi mini? Ai ni da zuwa kowane irin taro ko a lahira albarka." Inno ta cika fam saboda ta ba wa ta Rasulu haƙuri ta ƙi haƙura ya sa Asala ta ce, "Wallahi ƙarya kike ta Rasulu, kin san dai dole ki ziyarci taron gangami na lahira. Yo ki tafi mana, ba shi kenan ba, dama ai ba dole ne miki ba, kwaɗayin sharɓar taushe ne ya kawo ki." Ta Rasulu da zugar ƙeyarta suka yi. Ta Rasulu da zugar ƙawayenta suka yi ayari suka fice daga gidan suna masifa, musamman ta Rasulu da bini-bini take shafa molan kanta. Bayan fitar su ba da daɗewa ba Inno da Gwaggo suka fito kowace ɗauke da jakar kayanta. Da mamaki Momi da Daɗi suke kallon su. Daɗi ya ce, "Inno, ina za ku kuma?" Inno ta riƙe baki ta ce, "Duniya za mu shiga, gwara mu bazama. Ina dalili wannan ɗiba albarka haka? Ko a mafarki ban taɓa gani aljani ba sai yanzu tsofai-tsofai da rai. A'a, gwara na shiga duniya, ban san waɗanne irin aljanu ne za su kuma ɓullowa ba." Gwaggo ta kwaɓe baki ta ce, "Kin ga Rakiya, idan za ki zauna gara ki faɗa mini na kama gabana, daga nan har tsayawa kike sauraron su."
Dadi ne ya shiga lallashi. Ana cikin haka sai ga Adam ya shigo shi da wani malami. Ganin su ya cirko cirko a tsaye ya ce, "Dadi, dama Abba ne ya ce a kira malami dangane da jariri." Dadi zai magana Inno ta ce, "Sai yanzu ka ga damar turo shi bayan an ci an cinye komai?" Ta juya tana kallon matashin malamin ta ce, "Kai ma ka ɗebo tsawo kamar daren mutuwa ka biyo shi zugui-zugui kamar robar wando. To tuna an gama da takadiru." Adam ya ce, "Inno, wallahi tun ɗazu ya gaya mani, mantawa na yi na tafi balbici." Takaici ne ya kama ta Inno ta ce, "Da kai da bal ɗin da bicin, idan ban ɗebe muku albarka ba ka ce na bijirewa mai salati lokacin da yana raye." Adam ya ɗaga ƙafa ya ce, "Wa ya sani tun da dai lokacin bana nan, idan ma kin bijire masa aini ba zan Musa ba." Inno da Gwaggo lokaci ɗaya suka rushe da kuka suna komawa ciki. Gwaggo ta ce, "Allah na tuba Rakiya, ina za mu a wannan salawaitin rayuwar naka? Naka ma na jininka yana cin zarafinka, ina ga mun shiga duniya." Inno ta sharshe majina ta ce, "Banda ɗiban albarka an sai, wai ni aljani yake gayawa, wai ni Adam yake gaya haka. Wallahi bar na dabe ya dawo in ji ko shi yake karanta masa wannan hali." Suna gama faɗa suka shige ciki. Dadi faɗa ya yi wa Adam akan yadda yake yi wa su Inno, sannan suka wuce cikin gida. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan shekara ɗaya da rabi. Inno dama har yanzu ba a samu wanda zai zauna mata ba. Na ce ko ke da Gwaggo ne za ku je, tunda Halifa ya ce ya fi son ta zauna a gidanta. A asali Inno ta ce, "Idan na je uwar me zan yi da su tsofai-tsofai, kin gani da ‘yar uwata babu inda za mu je." Gwaggo ta shigo tana cewa, "Wai Salawatu, masifar me kike ne Rakiya?" Inno ta ce, "Wai ki ji, ni da ke mu je zaman daɓar wajen Nusaiba, ta manta iya shegen da wancan jaririn ya yi mana." Mummy ta ce, "Allah ya ba ku haƙuri Inno, dama don kar ku ce an kai wata ba a gaya muku ba ne shi yasa." Mummy na gama faɗa ta fice. Gwaggo ta kalli Inno ta ce, "Anya wannan matar nan gaba ba za ta sa hannu ta dake mu ba kuwa? Dibi ba salawaitin maganar da take gaya mana." Inno ta ce, "Barni da ita, ƙatuwar banza tana tafe da lafceciyar ƙafa kamar doyar Zaria." Gaba ɗaya suka bushe da dariya, Gwaggo har da kwanciya. Inno ce ta kalli Gwaggo ta ce, "O ni ɗiyar mai salati, wallahi wannan karan ko ta Rasulu za ta zo mana suna kuwa?" Gwaggo ta mata wani irin sakaran kallo ta ce, "Ke ma akwai ki da salawaitin ban haushi, ta Rasulu dai kin san ko kina shure-shure ba za ta zo ba." Inno ta taɓa baki ta ce, "Ke ta sha zamanta yanzu, idan muka gayyace ta kin san kwaso mana gayyar su uwani za ta yi sai ishe mu da warin ɗiban albarka." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Alhamdulillah, duka-duka a nan wannan littafi ya zo ƙarshe. Da fatan Allah ya saka wa wannan marubuciya Amira Adam da alheri sakamakon nishaɗantar da mu da take a koda yaushe. Sai mun haɗu a sabon littafi da izinin Allah. Hajiya Nafisa ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.